Ga labaran. Yunkurin makiya Amurka na rarraba kawunan Amurkawa da kuma haddasa rashin yadda a zaɓen shugaban Amurkar da ke tafe har ya fara kankama, a cewar masu wato wasu manyan jami'an hukumar leƙen asirin Amurka, waɗanda suka yi gargaɗin cewa da alamar wasu ƙasashen ma har sun fara ɗaukar ƙarin matakai don tayar da tashin hankali masu koko tashe-tashen hankula masu nasaba da zaɓen. Bayanan sirrin da aka yadda a bayyana yanzu, waɗanda ofishin daraktan hukumar bayanan sirri ta ƙasa ta fitar yau Talata, na zuwa ne ana saura makonni 2 kawai a yi zaɓen shugaban Amurka, wato ranar 5 ga watan Nuwamba, lokacin da kuma za a yi zaɓuka a matakai daban-daban na jihohi da ƙananan hukumomi. Masu shishigi daga waje, musamman ma Rasha da Iran da kuma China, na ci gaba da dagewa wajen yada wasu batutuwa masu kawo baraka don raba kawunan Amurkawa da kuma cusa masu shakku a tsarin dimokuraɗiyyar Amurkar don cimma burinsu, a cewar bayanan. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya kira shugaban China Xi Jinping da kalaman ƙaunataccen abokina, a daidai lokacin da haɗin kai tsakanin Rasha da China ke daɗa kankama, lokacin da shugabannin suka haɗu a babban taron BRICS a Kazan. Shugaba Xi ma ya nuna godiyarsa a wurin taron game da ƙarin danƙon zumunci da ake samu tsakanin Rashar da China, yana mai cewa wannan mashahuriyar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ci gaba da zarfafa da kuma faɗaɗa da kuma fayyace, wato faɗaɗa fayyacaccen haɗin kai da aiki tare da kuma zumunci na zahiri. Tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da farmakin a Ukraine a shekara ta 2022, China ta ci gaba da kasancewa wata mashahuriyar ƙawarta mai taimaka mata da makaman soji ta fannin wasu haɗin na'urori da ake iya amfani da su ta fuskoki biyu, ciki har da amfani ta fannonin makaman yaƙi. Jami'an gwamnatin Rasha yau Talata sun ce wani harin da Ukraine ta kai da jirage marasa matuƙa ya yi sanadin wata babbar fashewa da tashin gobara a wata tashar sarrafa sinadarai a yankin Tambov. Gwamnan Tambov, Maxim Yegorov, ya faɗa a kafar Telegram cewa an kashe gobarar da safiyar yau Talata, kuma rahoton wucin gadi na nuna cewa babu wanda ya samu raunuka. Jiragen Ukraine marasa matuƙa sun kuma lalata wasu wuraren sarrafa abubuwan shaye-shaye a yankin Tula, a cewar gwamnatin a yau ɗin nan Talata. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata kotun sojin Uganda ta samu wasu mambobin wata jam'iyyar adawa da abin da ta kira mallakar bama-bamai ba bisa ka'ida ba da kuma cin amanar ƙasa, a cewar lauya mai kare waɗanda ake zargin, wanda ya ce ba a bi ka'ida ba wajen shari'ar. A ƙarar an yi zargin cewa mambobin jam'iyyar NUP da wasu kuma da dama waɗanda har yanzu ke ɓoye an same su da laifin mallakar bama-bamai tsakanin watan Nuwamban shekara ta 2020 da watan Maris na shekara ta 2021, yayin da zaɓe ke gabatowa. Akwai ayar tambaya kan ansa laifi da suka yi game da waɗannan zarge-zargen, alhalin kuwa sun ƙaryata tun da farko, abin da Shamin Maladin, lauyan da ke kare su, ya gaya ma kafan labarai ta AFP kenan. A ƙarshe, mutane a ƙalla 11 suka mutu yau Talata bayan da wata tankar mai ta yi bindiga daura da wata babbar hanya a Uganda. Motar dakon man ta kife bayan wani hatsari, sannan daga baya kuma ta yi bindiga a wani gari da ke dab da Kampala, babban birnin ƙasar, a cewar mai magana da yawun 'yan sanda Patrick Onyango. Wani faifan bidiyo da aka saka a yanar intanet na nuna yadda mutane ke ta rububin kwasar man da ke yoyo daga motar tankar kafin ta yi bindiga.
Wannan al'amari mai cike da haɗari ya yi kama da wanda ya auku a Najeriya a makon jiya, wanda ya yi sanadin koyi ajalin mutane sama da 140, ciki har da yara ƙanana.
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, kai tsaye bari mu je ga Ramatu Baba Garba ta gabatar muna da shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban.
Wani garin da ake kurɓa man gyaɗa zalla.
A makon jiya an ji kaɗan daga cikin halin ha'ula'i da dubban 'yanci ranar Najeriya ke ciki a ƙasar Libya.
Kare, jaki da sauransu, kalmomi na ƙasƙanci zaki ji suna faɗa mana. Ko kuma kana kwance a cikin gida inda kai renting kake biyan haya, ma'aikata za su zo su kama ka, su je su kai ka cikin gida su kulle, ko kuma cikin wata kwantena. Farko cikin kwantena za a fara tattara ku. Akalla cikin wannan kwantena za ku iya samun kwana 2, kwana 3. Wallahi da wahala a saka mutane cikin kwantena baki in dai mutum ya kai 50, wallahi tallahi 20 sai sun mutu a ciki.
A gabar da dama suka tsinci kansu, burinsu guda su ga kansu a ƙasarsu Najeriya.
Ki taimake ni yadda Allah ya taimake ki, Hajiya. Ki sa baki a fito da ni, Hajiya. Wallahi ina cikin wani hali, Hajiya. Dan Allah dan Annabi, Hajiya, ki taimaka min saboda Annabi.
Komawa dai Najeriya na tattare da nashi ƙalubalen a sakamakon zarge-zarge na cin hanci da rashawa da wasunsu suka ce ya yi katutu a tsakanin wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya da ke birnin Tripoli.
Zan tabbatar miki zargin bai da tushe balle makama. Idan da akwai, to a gabatar mana da hujja.
To a wannan makon ofishin jakadancin Najeriya ya ce yana fama da yanayi na tufka da warwara.
To in aka zo daman ba abin aka iya ba, kuɗin suka ƙare, to dole kaga za ka ƙara neman hanyar komawa ka je can, tun da ƙasar ka ba wani aminci da take da shi.
Za ku ji kiraye-kiraye da jagororin al'umma a ƙasar ta Libya ke yi ga iyayen da ke barin 'ya'yansu zuwa cirani a ƙasar da matsalar cinikin ɗan adam ke ƙara ƙamari. A biyo mu don jin cikakken shirin tare da ni, Ramatu Garba Baba.
Wallahi na cikin wani hali, ni musulma ce, ban saba da wannan abubuwan ba. Dan Allah dan Annabi, Hajiya, ki sa baki ya fito da ni, dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ita wannan ba a riga an yi rescue ɗinta ba because inda take is very dangerous. Fito da ita sai a hankali, ba da garaje ba. Muna negotiating da za a fito da ita. To su suna demanding 3000 dinars. Da 5 suka ce, za ka dace yanzu mu muna roƙon su su bar shi akan 15. Sunana Hajiya Fatima Muhammad, ina zama a Libya, ni ce shugaban mata na Arewa, Nigerian Arewa Community a nan Tripoli. Muna taimakawa mutane irin mai rescue ɗin mutane ko kuma suke bukatan aiki a samu masu saboda kasa zama stranded.
Matsalar dai bata tsaya kan 'yan Najeriya kaɗai ba, sai dai jama'ar ta su suka fi yawa, inda da dama ke cikin hali na neman taimakon gaggawa. Wasu da suka ruga a ofishin jakadancin ƙasar da ke Tripoli sun ce batun cin hanci ya hana su iya barin ƙasar. Sai dai kamar yadda za a ji, jakadan Najeriya a Libya, Ambassador Stephen Anthony Awuru, ya karyata su.
From January to today, we have repatriated close to 3,000 Nigerians. Zan tabbatar miki da cewa tsakanin watan Janairun wannan shekarar zuwa yanzu mun yi nasarar mayar da ɗan Najeriya kusan 3,000 gida, kuma muna kan aikin kwashe su ba dare ba rana. Sai dai abin takaicin ana mayar da su suna ƙara dawowa Libya da zarar kuɗin hannunsu ya ƙare.
As soon as the money they gathered, they get to Nigeria, they finish it, they are on the road coming.
Na kuma ji daga bakin wasu jagorori da ke wakiltar ƙabilu daban-daban na Najeriya a Libyan kan batun na cin hanci.
Sunana Suleiman Abdullahi, wanda aka fi sani da Ɗan Sule, mazaunin unguwar Mansura a cikin garin Trablus, babban birnin Libya. To.
Tabbas akwai irin wannan mutanen banza wanda a tunga a yau ka shigo ƙasar nan, to wallahi al'azim cikin ƙalubale ka shigo ta. Allah Allah kake ya za ka samu hanyar fita. To wannan cewar to wannan ƙoƙarin da kake ka samu hanyar fita, wannan na bayan fage wanda suke fakewa da sunan embassy su suke zalunta al'umma, su karɓi na gora a hannun mutane su cuce su. Tun ga sunan wannan matsalolin ga sunan available ko da yaushe akwai su wallahi.
So ana samu masu cin hancin su karɓi kuɗi da sunan embassy, ba ma'aikatan embassy ba ne, mutane ne da suka raɓi jagoranci na al'umma. Akasarin su ma macutan wallahi korarru ne, an kore su da daɗewa. Amma tun da ba ɗaga su ake yi a gidan jarida da midiya, kai ko a midiya aka sa wani ba zai isa, saƙon ba zai isa gare shi ba. To shi yasa mutum zai zo ya maka barazana, ya ce maka ni ɗan embassy ne, ya cuce ka, kai kuma kana kyarma ka ba shi abin da yake so. Ba ma'aikaci ne cikin embassy ba.
Duk da ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ta ce tana yi na mayar da wasunsu gida, da dama na sake jefa rayuwarsu cikin haɗari su dawo ƙasar da rahotanni suka tabbatar da cewa baƙar fata na a matsayin haja a kasuwar bayi.
Ni ma kin ga na zauna a Libya. To daga Libyan da aka maida ni ina daga cikin wanda aka ba wannan kuɗin. Sun taɓa bani 370,000 2018, kuma shekara mai zuwa suka ƙara bibiya ta suka ƙara min 300,000. Za a yi seminar entrepreneurship, a koya muku yanayin business da menene in kuka koya. To in aka zo daman ba abin aka iya ba, kuɗin suka ƙare, to dole kaga za ka ƙara neman hanyar komawa ka je can tun da ƙasar ka ba wani aminci da take da shi.
To a yayin da nake naɗar wannan shirin dai, bayanan da na tattaro sun nuna cewa a yanzu haka ma akwai ɗaruruwan yara mata masu ƙananan shekaru daga sassan Najeriya da ke a cikin hali na tasko. Har wa yau Hajiya Fatima ta aika da saƙo daga kausar murya ga iyayen yara.
Ita yarinya ba a bata ta islamiyya ba, ba a bata ta yi boko ba, ga ta nan ta shigo. Daga ƙarshe ma rayuwar da za ta shiga abin kyama ne, abin tausayi ne, dan bayan da za ta yi ne. To ni shawarar da zan baya ga iyaye mata da maza, wallahi Allah gobe Allah sai ya tambaye ku yadda kuka tarbiyyantar da 'ya'yanku. Hakin ku ne ku ba su ilimi, Kur'ani da boko, ku ba su ci da sha. Dubi nisan Najeriya zuwa Nijar ma, balle kuma a wuto a shiga Sahara a wuce sannan a shigo cikin Libya. Kuma da yawa da ake sa cikin gidan bashi nan sun ɗauki ciwon hepatitis B a cikin ɗakin nan. Dan da yawan aka kawo su aka kai sojan aiki, za a ce suna da hepatitis B, ba za a ɗauke su aiki ba. Wani irin rayuwa ne wannan? Mun haifi 'ya'ya muna cutar da su da kanmu. Saboda kowa zuciya mace a cewa yaro da yake ƙarƙashin ka kai zaka ce je nemo, kuna zaune ya baku. Da a turo yaran nan goma ko ba islamin ba boko, ku sa su suna muku talla kuna kallon su. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ku iyaye, ku kula da amanan da Allah ya baku. Wani fana neman dan ma bai samu ba.
Kuma wallahi abin da nake ƙara faɗa wa al'umma, wanda ya taso zo ƙasar nan abin da aiki babu aiki, sai ka samu saman mutum 100 a kan titi a zaune jira suke a zuwa ɗauke su aiki. Ana zuwa aka ɗauki mutum 10 wajen aikin nan, don Allah yadda insha Allah ba lallai ne mutum 8 ɗin nan su dawo ba, sai an kulle su. In ma an samu wasu daga ciki sun gudu, ka kwana ka yi ɓaci ba sha, wani ya kwana 3 ma bai samu abin da zai ci ba. Wani ga suna akan titi suke zuwa su kwana ƙasan gada su buya, shi ma kuma kafin ma'aikata su zo su gan su kwashe su. To duk me ya kawo rashin haƙurin mu ne a gida, wallahi rashin haƙurin mu ne a gida. Inda mun yi haƙuri duk ba abin da zai fito da mu ƙasan nan wallahi.